أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، ثم بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن شاء الله za mu karanta سورة الشرح. Suratu Sharhi makiya, ayanta 8, ita ce sura ta 94. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak. Allah ta'ala yana ga manzonsa, ashe ba mu yalwata kirjinka ba. Sharhi, kamar yadda mukan ce masa da Hausa, sharhi shine ƙarin bayani. Asalin kalman sharhi shine buɗe abu, ainihin kamar abu rufaffe a buɗa shi, sai a ce an sharhi. Daga nan kuma kalma ta yalwata ana amfani da ita wajen faɗaɗa komi da ƙara yawansa. Don haka matar muke ce ana sharhin abu, wato a ƙara bayani ga magana gajeruwa a yi mata sharhi dogo don a bayyana ta, a faɗaɗa ta. To yalwata abu ma duk ana ce mashi sharhi. To yalwata ƙirji kinaya ne ga zuciya, don zuciya ne a ƙirji take, kuma ƙirji kinaya ne ga ruhi, don ruhi shi kuma mazauninsa zuciya. Wato kaga ainihin fahimtanka kenan, wato da halin da kake ciki. Kamar mun kace kuncin zuciya masalan, ba muna nufin da wannan naman zuciyan ya takura ba aka ce zuciyarsa ya yi kunci masalan, ana nufin yana cikin damuwa. Idan aka ce to zuciyarsa fes ko ta faɗaɗa, nan yana fassara shi da ainihin ya ce ainihin Annabi sallallahu alaihi wa alihi bisa abin da yake gamuwa da shi daga al'ummar da aka aike shi, yana samun kunci mai tsanani. Ya ce kafin ma a aike shi da kuma bayan an aiko shi. To sai Allah ta'ala ya yalwata masa kirjinsa ta hanyar sa masa natsuwa da sanya masa sauƙi a cikin al'amarinsa. To wannan sura, kamar yadda na faɗi jiya, kusan ci gaban suran jiya ne a karatu. Don haka ne ma ake masu da duha da alam nashara ake masu lissafin sura ɗaya, kamar yadda ake ma alam tara kaifa da li'ilafi. Haka ma bara'a, amfani da bara'a, shi tsakanin amfani da bara'a babu basmala, saboda bara'a bata zo da basmala, amma su ma ana musu lissafin sura ɗaya. Mutum ya duk sura magana ɗaya ne. Wannan alam nashra laka sadraka, mutum ya duba yayi kama da alam yajidka yatiman fa'awa wajarka dalan fada wajarka aina, kaman wannan ne aka ɗora aka ce alam nashrah laka sadrak, kaman ɗori ne akan wannan magana, kaman alam yajidka yatiman fa'awa. Sai kuma aka ce wa wada'ana anka wuzrak, muka kuma sauke maka nauyinka, alladhi anqadha dhahrak, wanda ya dankari bayanka, wato wanda ya maka ya nawaye bayanka kenan. Wa rafa'ana laka dhikrak, muka ɗaukaka maka ambatonka. Fa inna ma'al usri yusra, tare da tsanani akwai sauƙi. Inna ma'al usri yusra, tare da tsanani akwai sauƙi. Fa idza faragta fansab, in ka gama to nasabta, ko kuma ainihin suna cewa nasab, asalin nasab ana kiran wahala hakan, wato yi aiki kenan. In ka gama kai wani aiki, ko ba a ga maka ba wannan, dole sai an fassara maka wannan kalmomin, duk ba a dunkula ka ba, sai an ce maka mai aiki ne. In ka gama, in an ce maka in ka gama yi ƙoƙari masal, ko sha wahala sakaci mai, ko ka ba mene. Wai la rabbika fargab, ya zuwa ubangijinka Biɗa, wato ka nuna ragaba din. Ragaba muna ce mashi, mukan ce masa kwaɗayi da wasu, wato ka nema wajen ubangijin kake. Insha Allah wannan ma dai kamar dai da muna maganar sharhi, to ka kuma ga batun dole sai an sharhin wannan alamar da shari'a ɗin nan. In ba ka ba sai mutum ya tashi shi, to me ake cewa ne? Ba mu yalwata maka ƙirjin ka ba, kila ya ɗauka ma ƙirjin ne aka faɗaɗa. In aka ce yana da yalwan ƙirji sai su ɗauka kila kirjinsa faffaɗa ne. Kuma la ba'asa idan a wannan sharhin wannan aka kawo dogon labari, ko da ke ba zan ɗauki dogon lokaci ina ɗaukar dogon bayan labarin ba, wanda ama suke fassara wannan da shi, suna cewa wai lokacin manzo Allah yana yaro ɗan kamar shekara 4 ko 3 ko 4, wai wasu mala'iku suka ji asifan mutane lokacin yana wajen Halimatu Sadiya ana renonsa, sai ɗaya ce ma ɗaya, wannan shi ne? Sai ce eh shi ne. Wai sai suka kama shi, suka fito da wuƙa, wai suka tsaga ƙirjinsa, wai suka finciko zuciyarsa, sai suka cire wata tsoka suka wurgar, suka ce wai rabon shedan ne, suka kuma sa ruwa suka wanke wannan zuciyan, wai suka mayar suka ɗinke da zare da allura. A taƙaice sun yi operation ne ba anesthesia. To wai yara da suka gani sai suka zuba a guje. To wannan wai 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 ne fa, in na gama zan ce kurungus. Wai sai suka je suka ga Halimatu Sa'diya da mijinta Abu Kabsha, sai suka zo a guje, suka sai yara suka ce gacin wasu mutane sun yanka Muhammadu sun kashe shi. Sai suka zo a guje, sai suka same shi da ransa, amma duk halinsa ya jijirkita. Suka ce mene ya faru? Sai ga musu ayo wasu mutan biyu ne suka yanka kirjinsa, suka fito da ruwa suka wanke zuciyansa, suka bayan sun bincike wani nama sun wurgar, suka mayar suka tsinke mishi. To har akwai ruwa wai Abu Huraira ya ce wai yana ganin shaidan ɗinkin ma, yakan ga shaidan ɗinki a kirja ne. Kaga operation aka yada zare da allura ma aka. To wannan dole dole mu ce ma wannan magana kurungus, domin kuwa su a nan abin da suka ɗauka tamkar zuciya ɗin nan da akan yi kinaya ga ruhi, mazaunin ruhi, sun ɗauka shi a kan kansa gil ɗin nan, kamar Allah ta'ala yake ce wannan za'ana fi sudurin, wannan za'ana ma fi sudurin min gil ihwanan ala sudur mutaqabilin. Allah yana cire gil a zukatan mu'mini a aljanna, wato wanda yake nufin a nan an sa mutane gil, ba manta ba a fassaran fa alhamaha fujuraha wa taqwaha min bayani cewa wannan ainihin wayannan ɗabi'o'i miyagu an zuba ne a zuciya, ya dalika da kyawawa, saboda sakamakon auren ruhi da gangan jiki, sai yanzu ruhi ya sami ɗabi'an gangan jiki, saboda haka yana da hasada, yana da fushi, yana da girman kai, yana da duk miyagun ɗabi'u, duk yana da su. Sannan kuma sai aka sa masa hankali don ya control ɗinsu. To wannan gil ɗin nan da ke cikin ake Allah ta'ala ce muka cire a kirjinsa, kinaya ne ga ruhinsu, arwah ɗinsu, ba ainihin ƙirji wannan physical ƙirji madi ba, ba jiki ba. To su sun ɗauka kila ainihin shi wannan rabon shi, kamar yadda suka ce rabon shi ɗin ma tsoka ne, kamar kaga madi ne wanda aka da mutum da shi, aka kuma zo aka shi na annabi sai aka tsaga, aka yi mishi operation, aka cire wannan tsokar naman da yake wai rabon shi ɗin ne, sai aka wurga, sai aka wanke wannan zuciya physical madi, aka mayar kuma aka yi ɗinki da zare da allura. To in magana dangane da wani za a yi ta da tsawo, amma a gurguje zan iya dan ba da misali. Misali mun kana da hankali, kaga wannan sun nuna kenan shi wannan mummunan abin na shedan tsokan fata kuma ana cirewa. Kaga ma'ana kenan sauran mutane duk suna da shi, amma na da an cire shi, yasa ya zama mutumin kirki.
To su sauran mutane mene laifin su da aka sa musu, tunda Allah ne ya halicce musu? Kaga ba laifin su ba ne kenan suka yi wani abu ba daidai ba. Sun muwa sai duk ai mana operation, ko kuma a koya mana yadda ake yi na fi jaririn ya kai lokacin operation, a mace anesthesia, a cire masa wannan tsokan a huta, ya zama mutumin kirki. Kuma mu a kawo mana irin wannan ruwan mu a wanwanke daidai gwargwado, ko kuma dai ko ruwan kogi ma mu dan wanwanke a dan sami lafiya. Yanzu idan mutum mugu ne, aka je aka mishi operation aka wanke zuciya, zai zama mutumin kirki? Yanzu wannan fatan zuciya ana da shanta ma yanzu. Akwai wanda su aka daddasa musu zuciyoyi suka rayu, kuma har ma ana yin na roba kuma ya aiki, yana harba jini ne ya zaga. Ko da ake ce ma ruhi zuciya, kinaya ne, ba yana nufin ainihin fatan zuciyan ba ne. Hatta hadisin da ke cewa a cikin ƙirji akwai tsokan nama, in ta gyaru komai ya gyaru, ba yana nufin tsokan ne hakikatan ba, yana nufin ruhi ne. To sannan kuma kaga wanda su mai shi physical ya mai da abin zai ma zama abin dariya, abin dariya. Tun daga ma Abu Hurairah ma yana ganin shaidar ɗinkin ba musamman ko kullun shi kuma annabi ya dabo da ƙirjin sa ne a ta kallo, har ma kuma ya aka yi sauran mutane ba su ga ɗinkin ba sai Abu Hurairah ne gani, har da shaidar zare da allura da mala'iku suka zo shi. To kuma dai magana ne wannan ne da tsawo dai, bari in takaita muku tun da tafsiri muke. Wani abin mamaki dangane da wannan shine akwai wani abu shigen irin wannan a jahiliyar Laraba. Akwai wani mutum ana ce mashi Umayya bin Abi Salt. An ce ya yi mafarki ya ga wa'in tsuntsaye guda biyu a jahiliya fa, ɗaya ya tsaya a kansa, ɗaya da sai ɗaya ce ma wanda yaya za a yi da wannan mutumin, gashi gashi ga ya gani ke ce a tsaga zuciyar ne a fitar da rabon shi. To sai suka yi ya tsaga kirjinsa, amma yana mafarki bai gani tsuntsaye. Obviously wannan tsuntsayen mala'iku ne. Sai suka cire shiro zuciya, suka fincike wannan ɓangaren na rabon shi, sai suka maida, sai suka ce sai ɗaya tambayi ɗaya ce hal shafa, ya warke? Ƙala na'am. Hal zaka? Ƙala la. To sai ya farka ya lura da wannan. To sai suka dawo suka sake yin mashi shigin irin wannan. Suka ɗaya tambayi da hal shafa? Ƙala la. Hal zaka? Ƙala hal shafa? Na'am. Ashi hal zaka? La. Suka sai suka yi mashi wajen operation din a wajen so huɗu da a mafarki, amma shi aka yi mishi. To shi ma na annabi suna da ruwan cewa shi ma sau huɗu aka yi mishi operation da aka yi, sun sake dawa suka sake yi da suka sake. To ka san yanzu ko da likitan duniya nan ne yayi operation sau ɗaya, ai aka ce sai a maimaita so lallai ya kamata a kore shi aiki. To a yanzu yana nufin su Jibril da Mika'il ba su iya operation ba kenan. To halas, wannan magana dai a batta dai, ba ta da kan gado. Kuma sa'ilin nan waɗansu sun istiglalin wannan magana, waɗanda suke da waɗansu tunanuka daban-daban sun tabbatar da tunanukansu. Al misali, masihiyawan da suke cewa Isa Almasihu a wurinsu yana da barbashin Ubangiji, shi jikinsa ba na sauran mutane ba ne. Suka sa cewa duk sauran annabawa ba wanda yake baya da rabon shedan illa shi, saboda shi ba shi Ubangiji. To sai suka ce to gashi ma kun ga ko musulmi sun ce annabi musulma sai da aka operation aka cire masa rabon shedan. Kaga tabbatan kowanne yana da rabon shedan, amma shi wannan ba rabon shedan tare da shi, don haka shi bai taɓa zunubi. To abin takaici shine wa'yansu tafsiran ka ɗauko zaka ga wannan tatsuniya an rubuta a matsayin sharhin Alam Nashrah Laka Sadrak. Sai a ce ai kaji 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 yana yaro ne aka zo aka operation aka cire masa rabon shedan. Kai ka ce rabon shedan ɗin tsokan nama ne. Ka ce idan mutum yana da mummunan hali tsokan nama ne, ai da haka ne da ya kwana gidan sauƙi. In aka sami ni shugaban ƙasa yana ta tursasa mutane, ba abin da muke buƙata a kai shi asibiti kawai a cire wannan ɓangaren mu huta.
In ma ya ƙi da a yi mishi, sai mu ce ya kamata a yi mishi medical check up, in bai sani ba kawai sai mu bincike wannan area din mu, sai ya dawo kawai zama wali. Kawai aka cire maka wannan tsokar nama, kawai sai ka zama wali. To sadar da qalb duk kinayoyi ne. Ruhi wanda Allah ta'ala yake ya halitta shine bari'un nasab, mahalicin mafarin ruhi. Yawa, shine mala'ika ke zuwa da shi ya hura a gangan jiki. To yayin da gangan jikin nan ya auri ruhi ɗin nan, shine sai ainihin a mu kira wannan nafs, ma ice mata rai. Yanzu ya cewa ban san bambanci tsakanin ruhi da na ruhu da nafs. Ina cewa wannan aice ma wannan ruhu, muna ce ma ruhi, wannan mu ce mashi rai. Don galiba mukan jingina mummuna abu ya zuwa gare, amma ba mu jingina ya mu ruhi, ba mu sai mu ce rai ransa ya biya, kamar ko sha'awa muna iya jingina ta gare. To in zuwa nan abubuwa na duk da ya shafi rai na mutum, wani lokaci sai a ce masa zuciyarsa. Kaga anan zuciya muka ce ai wannan mutumin yana da mummunan zuciya ko yana da kyakkyawan zuciya, mutumin kirki ne, zuciyarsa fes. Me muke nufi? Tsokar nama? Muna nufin ransa. Kaga wato mun ce mashi zuciya saboda ainihin ana jingina mazaunin rai ya zuwa zuciya. Haka kuma tun da zuciya tana ƙirji ne, to shi kuma sai a ce masa kuma ƙirji wani lokaci. To kaga kenan sharhu sadr a nan yana nufin buɗawan fahimta ne da ilimi da hikima da karɓan wahayi, domin karɓan wahayi wani abu ne wanda yake hatta jikin annabi sai da ya zama ahalin ya karɓi wahayi, domin ba irin na sauran mutane ne ba. Don kamar yadda za ka ga ruwayoyi nuna cewa lokaci cikin lahaza sai a saukar masa da ayoyi masu yawa, kamar suratul an'am an ce gaba ɗaya ka saukar da ita. To kuma abin yakan shafi jikinsa, don an ce lokacin da take sauka har an ga yana zufa a lokacin kuma ana sanyi, saboda kai tsaye ana zuba a zuciyarsa ne. Zuciyar a lura a nan kinaya ne, karfa mutum ya ɗauka madi ne wannan tsokar nama ne. Inda zuciya wannan tsokar naman shine zuciya, aka yi ma mutum da sai zuciya sai ya manta komai. Ko in aka yi mishi operation aka cire zuciyar aka ce da ciwo, sai aka ɗauko na wani aka sa masa, sai ya farfaɗo, sai ya zama yana tunani irin na wancan. Inda zuciyar ne, kako ba zuciyar mace, rai ne. Kuma rai ɗin nan al'amar sanin ya al'amarin rai ba wanda ma ya san kan gadon rai sam sam sam, illa ya kayar da sai ya san dai tabbas akwai rai a jikin mutum, amma ba zai gaya maka takamaimai ya ne kinaya ne kawai a ce mishi ƙirji ko zuciya, amma ba yana jikin nama ba ko jini. Shi ma inda jini ne, ai da jini da ake ɗiban jini, masu ɗiban jini ne sukan zo su ga ɗiban jinin yan uwa. Ashe in aka ɗebo jinin wani aka sa maka kawai sai ka tashi ka zama shi inda jini ne. Kaga duk kaga yana nufin ruhi wani abu ne daban, gangan jiki wani abu, amma an gwa masu ya sai Allah ya gwa masu, Allah ya sani. Amma mu dai abin da muka sani shine ruhi na tare da gangan jiki, in kuma an zare mutum ya mutu kenan. To ran ake nufi, shi ake kimsa ma ilimi, shi Allah ta'ala ya kimsa ma manzon nan ilimi da hikima da kuma iya karɓan wahayi, ta yadda cikin gajeren lokaci za a sanar da shi ilimi, kamar yadda ya ce cikin kibtawan ido Allah ya sanar da shi duk abin da ya so ya sani. Cikin kibtawan ido ya san abin da ya wuce da abin da zai so. To kaga wannan, kaga ba kaga wannan fahimtar tasa ba irin na sauran mutane ne ko? Sannan kuma da dauriya akan cutar da shi da ake, irin tahammulin aza wajen isar da sako, wanda yake ainihin wani irin wannan yana ana haka da yake zuciyar mutum rai ɗin nan kira shi yana shafan har jiki. Don wasu idan mutum ko ya firgita ko ya damu ko yake cikin wani hali sai ya shafi jikin sa, har sai ya zazzaɓi ko ya samu hawan jini ko ma ya rasu.
To amma ya zama duk da abin da manzo Allah yake gamawa da shi ya iya ɗauka. Har ya iya isar da saƙon nan, ya kira al'umma, ya ainihin har komai ya tabbata, kuma zuciyarsa ta iya ɗaukan duk wannan. Duk wannan yana cikin ma'anan sharhir sadr. Ba yanka ƙirji a fito da tsokar nama a fincike wata ƙaramar tsoka a wurgar, a wanke da ruwa, a sa allura da zare a ɗinke, daga baya a gano operation ɗin ma bai ba, a sake dawowa a maimaita so huɗu, irin da aka yi ma Umayya bin Abi Salt a mafarki tsuntsaye suka yi musu. To kaga wani lokacin ka samu wani labari irin wannan, kaji kuma an zo an faɗi, za ce to ga inda labarin ya fito. Dama tsohon labarin ku ne na jahiliya kuka ɗauko kuka zo kuka baza a cikin addini. To nan Allah ta'ala yana ce ma manzonsa, ashe ba mu yalwata maka kirjinka ba, ma'ana mun yalwata maka kirjinka. Ya zo da sigan tambaya ne amma tabbatar da magana. Cikin Majma'ul Bayan ya kawo wani ruwaya, ya ce daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce laqad sa'altu rabbi mas'alatan waddatu anni lam as'al. Na roƙi Ubangiji na wani abu wanda na yi burin ma da ban tambaye shi ba, wato na so da aji ma ban tambaye shi ba. Qultu ay rabbi innahu qad kana anbiya'un qabli minhum man sakharta al-qurri wa minhum man kana fil mauta. Qala alam ajidka yatiman fa'awa? Qultu bala. Qala alam ajidka balan fadaitu? Qultu bala. Qala alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wuzrak? Qultu bala ay rabb. A cikin Majma, galiba Majma kamar na shaga muku, Majma ba shi daga cikin masadir na ahadis, yakan ɗauko daga wurare daban-daban ne, kuma baya ban har ya zuwa yanzu ban ga inda ban sami Majma'ul Bayan na Tabarsi mai taƙiƙi da ya taƙaƙar da inda aka samu hadisan ba. To amma dai ya rawaito haka nan cewa daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas cewa ainihin manzala ce ne ce ka ba annabawa, ka ba wani annabi ka kore masa iska, wani yana raya matattu, sai ya ce ban same ka maraya ba na tara ka. Mun fassara ma'anan wannan ajiya, alam ajirka dalan, na mun fassara wannan, an faɗi ma'anan dalan ba yana nufin ya ɓace ba ne, ya ɓace ga ganin mutanensa. Allah ya shirya da mutanensa ga fahimtarsa ba'adinsu. To sai ce alam nashra laka sadraka wa wada'na anka wuzraka, ma'ana kai an maka waɗannan duk wanda ba a yi wasu ba ke. To inda nake istigrabin wannan shine a ce shi manzo Allah ba zai ce ya rabbi kayi ma annabi wani, kayi ma wani annabi wani, ni ba kai ma ba. Domin kuwa ba wata fadala da wani fifiko da Allah ta'ala ya yi ma wani annabi face ya ba wannan annabin fiye da shi. Saboda haka ba zai wannan annabin ya korafin an ba wani kaza ba shi. Duk wata fadala da ka sani to an ba wannan annabi fiye da wanda aka ba sauran annaba. Duk abin da aka ba kowane annabi. A cikin wurwayo daban da su Kummi da ba sa irin daraja da wurare daban-daban kuma sun ce alam nashra sadraka, alam nashra laka sadraka, ya ce bi wilayati amirul mu'minin. Shi ma yalwatawa ne. Sun da sadr kinaya ne, ba ƙirji ne wannan madi ba. A tafsirin Kummi wa na anka wuzraka, shi ma haka ya ce ainihin yaƙoƙi da aka yi daban-daban wanda ainihin sai muka sauke maka ainihin wuzur shine nauyi, nauyi da yake ba allazi an qada zaharaka, wanda ya dankara bayanka.
Domin ana kiyana ga ɗora nauyi a baya shi ma. To shi ma kaga yanzu wannan ba yana nufin wannan baya madi ba ne. In aka sauke maka nauyi, aka sauke maka nauyi wanda ya dankara bayanka, kaga idan kaya cika nauyi yakan fi ƙarfin kai, kamar masu ɗaukan buhu, ai juya baya a ɗora buhun su tafi niki niki su yar, don ya fi ƙarfin kai sai baya. Saboda haka kaga kaya mai nauyi sai baya kenan, don shi baya ne zai iya ta'ammalin nauyin da kai ba zai iya ɗauka ba. Ka ba galiba mukan ɗauki kaya a kaya, to aka ana in kaya cika nauyi ko sai baya. To sai aka ce an sauke maka nauyin da ya dankara bayanka. To wannan yana nufin wani buhu ne shi ma, wani mala'ika ya zo tun kuɗi a kan ba a bayan annabi, ko ɗawainiyoyi, wahaloli da wanda yake gaggamu da ciki, ko har da yaƙoƙin da ainihin aka dunga an tayo masa, duk Allah ta'ala ya masa maganin wannan nauye-nauye. Aka biyo shi da Badar, yaƙin farko kenan, wanda ba yadda za a yi ya tsira da wannan yaƙin. Wayannan suna ganin sun nunnunka su, nan ana ce 300 da yan kai, annabi da mumine 300 da yan kai, su kuma yancan 1000 da yan kai, sun nunka su fiye da ninki biyu, kusan ninki uku. To amma kuma Allah ta'ala ya bashi nasara. Aka biyo shi da Uhud, wanda yake ake nufin a murƙushe Madina gaba ɗaya. Aka biyo shi da Handak kazalik, aka kashi nan. To kaga don haka ba mamaki in aka ce sauke nauyin nan da Ali bin Abi Talib aka yi, tunda shine gwarzo a dukkan wayannan yaƙoƙi, shine gwarzon Badar, shine gwarzon Uhud, shine gwarzon Handak. Da ba don shi ma da ba Handak, wanda ya ce ainihin darbatu aliyin yawmal Handak afdalu min ibadati thaqalai. To kaga duk ba an sassauke maka wa'annan nauyoyi ba. Duk wa'annan nauyi. Warafa ana laka dhikrak, muka ɗaukaka muka kuma ambatonka, ambato ta sunanka ya ɗaukaku a cikin kummi, shine faɗin mutane ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Wannan ana yi a kiran sallah, ana yi a ko'ina. An ambaci annabi sai a ambaci, in ambaci Allah sai a ambaci annabi. Ko wani ke cewa cikin abin da manzo Allah, abin da Allah ke ce manzansa, na gwama ambatonka da ambatona, duk in da aka ambace ka sai an ambace ni. To Allah ya ɗaukaka ambaton annabi. To jiya na yi ɗan bayani kan batun ambaton annabi, yake cewa ainihin wannan fi'ilan yanzu ba wanda ya kai annabi ɗaukaka, ga hatta ga ganin wanda ke ba musulmi sun san da wannan. A musulmi kam hatta sunansa shi ne mafi yawa, har ma tsakanin larabawa baka san sunan mutum ba shi Muhammadu, amma ana Hausawa ma haka nan, wai sai a ce ya me sunansa, a ce to ai namiji wai don Muhammadu. Saboda mai dalili? Saboda mafi yawan mutane sunan su ke. Na'am, a cikin hadisi cewa manzo Allah ya ce wanda ya sami 'ya'ya maza har biyar bai sa ma ko ɗaya sunan annabi ba, ya yi masa jafa'i. To shi yafi yawa kaga tsaka. To sai zama kuma yanzu kuma a sunan da yafi yawa a duk duniya shine. Aje nake baku bayanin cewa bincike da suka yi a Ingila, haihuwar da aka yi bare da bare wacce, sai suka ga jariran wanda aka sa Muhammadu shine ke kan gaba. To abin har ya fara zuwa Turai. Kaga ainihin ambaton manzo Allah a wurare daban-daban da kuma kiran sallah da ake hada da shi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasul, wanda har wani ya ce a baitu illa dafanan dafanan, wai sai ya dafane wannan ashhadu anna muhammadar rasulullah da ake cewa. To bai iya dafanewa ba, shi Allah ya dafane shi. Ya yanzu yana da masoya na sani, yanzu da an faɗi wani abu sai ga an zage shi. Yana da masoya wanda za su tashi gobe kiyama tare.
Amma shi ya ce shi a zancensa maganan da ya yi, wanda yake har aka ce wani daga cikin wazirorinsa wanda na kusa da shi ne, abin ya tada mashi da hankali, wanda za ka sha mamaki. Kisan wannan kisan Muawiya da Mugira bin Shu'ba. Mugira bin Shu'ba yana da wani ɗa ana ce mashi Irin Mahu. Irin Mahu ya ga babansa ya dawo gida bayan isha, a ransa a ɓaci. Aka kawo abinci san bai ci bai shu bai kuma kasa bacci. Ya ce baya baba mai faru ne na ganka daga duranka ya ɓaci haka kasa ci abinci, bar kawai na ji'tu min afsaqin nasi, aka ya ce na fito daga wanda mutumin da ya fi kowa fasikanci. Ce wani? Ya ce Mu'awiya ma. Na ce masa yanzu baka jin tsoron komai daga Banu Hashim, duk mulki yana hannunka, ba komai a hannunsu, yanzu ka sada zumunci da su, ma'ana ka ba su wani abu daga cikin dukiya ko ambatonka ya wanzu, la'allahu ya khaludu dhikrak, haka ya ce mishi, la'allahu ya khaludu dhikrak, mai yiwa ambatonka ya dawwama in ka kyautata musu, za a ce kai ne ka kyautata ma Banu Hashim. Sai ya ce wani ambato, wani zikir kake faɗa? Alhali Abubakar ya yi mulki ya wuce, sai dai a ce ya mulki, Umar ma ya yi mulki, sai dai a ce Umar ya yi mulki, Usman ma haka, amma dan Abu Kabsha bai ce mishi annabi ba, dan Abu Kabsha. Abu Kabsha kinaya ga ana cewa mijin Halimatu Sa'adiya, amma dan Abu Kabsha kullun sai an hawa sumiya an ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya ce abaitu illa dafanan dafanan, na ki sai na bizni na bizni, sai ya bizne Muhammadu Rasulullah an daina faɗa. Ruwaya ne a cikin littafin Ahlus Sunna wal Jama'a. Yawa, in baka yi karatu ba ka zo a nuna maka inda yake. Yawa, ba sharri ba ne, abin da ya faru ne ya inganta ne wannan. Abaitu illa dafanan dafanan. To bai dafa ne ba, a yanzu ana cewa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amma ta annabi ko sai da ɗaukaka yake. To mun rafa'ana laka dhikraka, mun ɗaukaka ambatonka. To wajen gane da wannan ne akwai wani ruwaya da nan ya kawo shi amma ɗan kaɗan. Na ji na zo da ɗabarasi. Oh, ajib, ban ɗauko ɗabarasi ba. To shi ke ya ilahi. Ba ɗabarasi a nan ko? Shi kenan. Wani ruwaya ne a ɗabarasi, ihtijaj na ɗabarasi. Na so in ɗauko littafin, amma yana da tsawo. Yana da tsawo, na duba wajen shafi 20 ne. Shafi 20 ne, to gunda zan karanta muku shafi 20 za mu kwana kamar nawa muna karanta. Wani Bayahudi ne ya zo ya sami gungun wasu sahabban annabi bayan manzan Allah ke. Cikinsu akwai Ali bin Abi Talib. Ya ce ku musulmi kuna cewa annabinku ne ya fi kowa. To wane ne a cikin ku in zan mashi tambaya ya ansa mini? Ni na san annabawan da aka ɗaukaka fiye da na ku ko mun tsijiro na ku. Sai Ali ya ce mashi tambaya, Ali ya ce ka shirya za ka sha tambayoyi, ce tambayi duk abin da kake da buƙata. Ya fara ya ce Adam, ba Allah ta'ala ya sa mala'iku sun masa sujada ba? To ko ina na kuwa ya ce na'am, kamar da kace Allah ya sa mala'iku sun ma Adamu sujada, amma an ba annabi fiye da haka, ya sa kaza, ya sa kaza, ya gaya mashi. Ce shi kuma Idris ba rafa'nahu makana aliya ba, ya ce na'am haka ne, amma shi Idris da aka ɗaukaka shi ɗaukaka makana aliya yana sai da ya hau sama ya ci abincin aljanna, amma mu a nan ana Ahlul Bait ana kawo mana mu ci a nan duniya kafin ma a hau sama. Inda ya ce to ba Musa an munajati da shi ba, ya ce na'am, an yi munajati da Musa a Dur Sina, manzo Allah sai da ya kai Sidratul Muntaha ya gana da ubangijinsa.
Wannan duk da ya dinga kawo masa, ya dinga kawo, har ya ce shi da yake bai Yahude bai da Isa ba, ya ce ai mabiya Isa ma suna cewa wai ya raya matattu. To ko yaushe ya ce na'am, an ba wannan manzo haka nan kamar da ka faɗi, amma Isa ya raya matattu, amma wannan annabin yayi ka dai bayyana ga sunan ga sunan dogon bayani, shafi 20 na gani a littafin da nake da na Tabarsi, daga shafi ina tsammanin 257 zuwa 270 da don ina kamar da 77, shafi 20 cur. Saboda haka ga mai so yana iya duba a cikin Tabarsi, dogon magana ne. To wani shi yasa nake cewa da wani gaske annabi ce an ba wani kaza, amma shi duk abin da aka ba annabawa nan sai da ya mishi furub, sai da bai yahudan ya shiru da furub ne ya kawo masa, ba da labarin da bai, sai da ya ga mishi furub din cewa duk abin da aka ba kowane annabi an ba wannan manzon fiye da shi. Daga shi yana cewa ai Musa ba an ce alqaitu alaka muhabbatan minka ba, yace na'am, haka nan ne kamar yadda kace. To amma wa zai gwama da manzo Allah wanda yake shahada, kalman shahada ba za ta cika ba sai da Muhammadu Rasulullah. Da can annabawan da suka zo kalman shahada a wajen su ne ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, shine kalman shahada a da. Ba wanda aka gwama sunan wannan annabin a cikin kalman shahada sai wannan. Shi ko ainihin ka ce la ilaha ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu baka zama musulmi ba. Yanzu ta hanyar da muke ga mana kafiri shine wanda bai yarda da Muhammadu Rasulullah. Don da mutane sun ci sun yarda da Allah, amma in ba su yarda da Muhammadu ba sunan su musulmi? Yawwa. To kuma ta inda muke gane munafiki a cikin musulmi rashin yarda da Ali. In kuma bai mutum ya yarda da annabi amma bai yarda Ali ne magajinsa ba, shi ko munafiki ke. Zin manzo Allah ce da ba dun kai ba ba za a san mumini ba bayana. Musulmi ana sani ne da Muhammad Rasulullah, mu'mini kuma ana sanin sa da Ali. To ɗaukaka maka ambatonka. Yace ainihin yanzu gashi ana kira amma ana kamar da shi Amirul yake cewa fala tatimmu shahadatu illa an yuqala ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Yunada alal manar, ana kiransa a hasumiyoyi. Fala yurfa'u sautu bi dhikr sautun bi dhikrillahi azza wa jalla illa rufi'a bi dhikr muhammadin sallallahu alaihi wa alihi ma'ahu. Ba za a taba ɗaukaka sunan Allah ambata da sauti ba face an gwama da sunan annabi. To shi wannan da yake ce ai zikir la aballak, haka ga shi ma waya ga ma Mugira inda shi ba ai zikirin la aballak, mani ɗaukaka ya kai wannan la aballak ba wata ibara da larabci, wato kamar yana ce kai baka sani, kai baka san me ya ɗaukaka, akwai ɗaukakan da ya kai wannan. Ana akan mumbarori da kan hasumoyi ana cewa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ina za mu samu wannan ɗaukaka? To shine ce abaitu illa dafanan dafan, to bai dafanu ba, muna nan muna cewa Muhammadu rasulullah. Shikenan, wanda mai buƙata ya duba ɗabarsi ɗin ya gani, zai ga dogon bayani na kowace mu'jiza ta kowane annabi Allah ya ba wannan manzon fiye da wannan. In ka ce mana annabi Suleiman yana hawan darduma, to manzo Allah ya hau buraka daga Masjidil Haram zuwa Masjidil Aqsa, amma an ce maka buraka ta hau da shi saman bakwai, ba da buraka ya hau, ba da darduma ba. Kuma akwai mu da ruwaya cewa manzo Allah ya yi mi'raji zuwa saman bakwai sau 120. To ɗaukaka irin na manzo Allah ba wani wanda Allah ya ɗaukaka irin nasa. Wannan kuma shine waƙi'an kamar yadda nake ce muku jiya dangane da wannan Michael Hart da ya rubuta littafi Gwaraza 100 a tarihin bil adam, ya jera su a jerin gwarzantaka daga na 1 zuwa na 100, sai ya sa manzo Allah a farko. Ya ce mutane za su yi mamakin ya zaɓi Muhammadu a matsayin shi ne ya fi kowa gwarzantaka, amma ƙashin gaskiya ke lalle ba a sami mutum kamar sa. To wannan shi ba musulmi ne ba, ya dubi tarihi ne ya cire sauransa ya faɗi abin da tarihin ya nuna.
Don wasu suna iya gani su ki faɗa don ba su so. Mabiya a baitu illa dafanan dafan. To bayan an gaya masa haka nan, wato ma'anan alam lalle ba ya zo da sigan zargi ba ne, ya zo ne da sigan tambaya mai ɗauke da ƙarfan ma'ana, domin tambaya mai ɗauke da ƙarfan amsa nake zance. Wani lokaci idan za ka yi magana kakan yi da tambaya, ya mafi ka yi shi kawai. Da ya ce laƙad ashrahna laka sadrak masana, da ya ce laqad ashrahna laka sadrak wa wada'na anka wuzrak, da yayi, amma zuwa da shi alam ya fi ƙarfi. Ba tambaya ne ka ce don ka ce eh ba ko a, tambaya ce mai kimsasshiyar amsa. Ashe Allah bai ɗaukaka ambatan annabi ba? Na'am. Ashe bai yalwata masa ƙirji ba? An gane ma'anan yalwan ƙirji. Karfa mutum ya ɗauka katon ƙirji, don wasu sukan ga ainihin sun an ce mai yalwan ƙirji sai su ɗauka kirjinsa yana da faɗi ne. Yalwan ƙirji kinaya ne ga fahimta, yawa, ba shi ba katon ƙirji ba. Faɗin ƙirji ma'anansa yawan fahimta da ganewa, saboda mahallinsa zuciya, zuciya kuma na ƙirji. Kuma muka ce zuciyar ma ba nama ba, duk kinaya ne. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Yau akwai wani abin da ban karanto mana ba a cikin Bursi, a cikin manaƙib da isnadinsa. Akwai ruwayan Miqdad bin Aus al-Kindi radiyallahu anhu, ya ce mun kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, yana ya ce wa huwa muta'allaqun bi astarar Kaaba, yana manne da labulolin Kaaba. Wa yaqulu, yana cewa, a yana addu'a yana cewa Allahumma adudni washdud azri washrah li sadri warfa dhikri. To mun ji manzo Allah yana wannan addu'a ne. Fa nazala alaihi Jibril wa qala iqra ya Muhammad alam nashrah laka sadrak. To manzo Allah yana ya riƙe labulan Kaaba yana addu'a, yana cewa Allahumma adudni, Allah ka taimake ni. Adud shine dantse, wato aka naci da adud aka bi hakika mu ƙarfafa dantsanka, wato ƙarfafa maka, kamar da muka je ƙarfafa gwiwa da Hausa. Yana nufin shi ma kaga ba gwiwa lalle yake nufi ba, nan ce an ƙarfafa masa gwiwa, yana nufin wannan gwiwan kenan aka sa masa abin nan kankara yayi ƙarfi sosai. Yana nufin ainihin in an ce ƙarfafa gwiwa, ainihin ba shi ƙarfi kenan da duk imkaniyat na wanda zai ƙarfafa shi din. Wa shudud azari shi ma kan azar shi ma kaga kamar shi ma duk kinaya ne, don azar mi'izar ainihin inda ake nan, ainihin inda ake daura gyabto. A lokacin suna daura gyabto, yanzu mu a nan maza ba su daura gyabto, sai dai a ce ainihin a daure mashi mazagi tamam ko bel, kaga kinaya ga sabon kaimi kenan. Amma azar shine minana ake azar shine nan ainihin daidai da ake mi'izar, shine abin da akan daura a daidai nan, me ake ce mishi kogu ko mene wanda ne ake da yake nan ne wanda ake daura damara, to shine. To amma karfaman kogo na ba yana nufin kogun ba ne, wato Allah ka bani ƙarfi da jimirin cin nasara akan abin da ke gabana. Wa shrah li sadri, ka wai mun faɗi ma'anar shi, kuma ka yalwata min kirjina, ma'ana ka bani fahimta, abuwa su zo man cikin sauƙi. Warfa zikiri, ka ɗaukaka ambatona. Kuma Allah ta'ala dan take sai ga Jibril ya sauka ya ce ya Muhammad karanta wannan alam nashrah laka sadrak, ma'ana mun maka, ba tambaya ne ba mu yi maka ba, ma'anansa mun yi maka. An fahimta ai yawa. Shi ne nake cewa wannan ruwayan Majma' al-Bahrain da yake ba Majma' al-Bahrain, Majma' al-Bayan da yake cewa ainihin an rawaito manzo Allah yana cewa ya roƙi ubangijinsa har ya ji kunya, sun ce to da yake bai kan kawo abubuwa ba musa inda ya ɗauko ba, wannan bai kama da haka nan ba.
Don manzo Allah ba zai korafin cewa an ba waɗansu abin da ba a bashi ba, don an bashi abin da ba ba kowa. Sai wannan aya ta sauka, alam nashra laka sadrak, wannan sura kai, alam nashra laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. To nan sai ya ce ainihin mun ɗaukaka ambatonka kuma da Ali a sharhi, ba a karatu ba. Ina da labarin wasu suna cewa wai shi'a na da nasu alam na shara'an daban, har ma wasu a sharare sun rubuta suka ce ga alam na shara'an shi'a, suka ƙara wani abu a ciki, suka ce kaga su sun ƙara aya. To Allah tsine ma wanda ya ƙara. Wani abu daban da mamaki, mutum ya ma zai ka ƙarya, sai kai ƙaryan ka ce wane ne, kai ka sani sarai, ai wannan nan dai amfani ka da mene? Baka san cewa wannan alkur'ani ka tangagge ne ba, mu muka saukar da ambato, mu ne masu kare shi. Bilhassali akwai wani malami ba wahabi da yake gaya ma wani malami shi a private talk, ba a public ba, shi da shi yake gaya masa, yace mun kasance muna tsammanin mu ke da alkur'ani ba ko ba, har muna ganin za mu yi muku iya abin nan togo da wannan cewa ai mu ke da alkur'ani, amma mun yi bincike mun gano ashe alkur'ani na ku ne, sai muka gaba abin da za mu iya yi. Wannan haka ne domin har kira'an da suke ce masa kira'an Hafs wanda ya shahara daga Asim, kira'an Ali bin Abi Talib ne, amma da ke ba son Ali sai suka nuna shi Asim ɗin nan ya karɓi karatu ne daga da wai ko sun ce ko daga wani ne su wai daga wani ne ya karɓi karatu, alhali daga wani wanda ake cewa Sulami ne, shi kuma Sulami almajirin Ali bin Abi Talib. Suka yi ƙoƙarin su jingina shi zuwa ga Usman, sai ya tabbata shi Sulami bai taba ganin Usman ba, ballantana ya ɗauko karatu a wurin shi. Amma shi Asim ɗin daga Sulami ya samu, Sulami bai taba zuwa ma Madina ba. A Kufa lokacin Amirul Mu'minin a Kufa, anan ya haɗu Sulami, anan Sulami ya karɓi kira'an da yanzu ake ce Hafs, to kira'an Ali bin Abi Talib. So in ma da Alqur'ani, to shi ake da Alqur'ani, inda na wani sai dai in wani zai kawo mana nasa, amma wannan Alqur'ani da ke gaban mu na Shi'a ne. Amma wasu ashararancin nasu yakan ban mamaki, mutum a daga da gangan kawai wace zai bata sunan wani. To ka kana cutan wani in ba da kanka, har ka ƙara wani abu ka ce wani ne ya ƙara, to shikenan ya rage nasu. Wannan alam na shari'an da muka karanta shine alam na shari'an Shi'a, in kana da wani kuma sai ka kawo. To mun sauke maka nauyinka wanda ya dankara waya, ya dankara bayanka. Wani lokaci akan kinayan nauyi akan sa ma wuya, amma in nauyi cika nauyi fa yana fin ƙarfin wuya. Eh, ka san kaman buhun gero tun ba ma rigiza ba, ka san ya fi ƙarfin wuya ko sai ya karya wuya. Inda aka ce ɗauki wannan buhun sai dai mutum ya juya baya. To in ya juya bayan ya ɗan matakan ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ya ɗan huta, ya ɗan ƙara gaba zuwa can ya ce ba ni iya. To kaga ainihin nauyi yayi nauyi kenan. Wannan kinaya ne aka ce nauyin da ya dankara bayan ka, ma'anansa ainihin abubuwan da ke gaban ka wanda ainihin ba da taimakon Allah ba sun sha ƙarfin ka. Wato abinda manzon nan ya tahammulin sa na nauyi ba zai yiwu ba in ba da taimakon Allah ba. Don haka in muka ce Allah ta'ala ya taimake shi da Ali, ba mu ƙarya ba, ya zama da hujjan hankali. Don shi manzo Allah ne yake cewa wannan addini bai tsaya ba sai da dukiyar Hadija da takobin Ali. Innaman nasu bin nas. Sai Allah ta'ala ya wadatar da annabi daga biɗan wani abu saboda dukiyar Hadija ya wadata. Bai shagalta da neman wani abu ba. Da dukiyarta duk aka infaki ga wannan addini a farkon al'amari. Sai kuma aka zo aka nufo shi da yaƙi, sai takobin Ali ya aiki. Ali shine Badar, wanda Har wani sai mamai da ake a nuna yaƙin Badar, sai ka ga kamar an nuna kamar akwai wasu gwaraza ne ba Ali ba. Wannan the message da aka nuna, sai aka nuna wai Ali daga takobinsa mai baki biyu, takobin annabi ne Zulfiqar. Jibril ya zo da takobin daga aljanna, takobin annabi ne ya miƙa ma Ali. Saboda haka Ali ya yi yaƙi ne a madadin annabi. To amma sai aka nuna wai takobin halitta shiga bakin wannan, sai ya fincika, sai ya fata shi sama, sai ya sare shi. Hasha, ba zai taɓa yiwuwa ba takobi a hannunka a sare ka ba. Wannan ai ainihin ragwanci ne, ba jaruntaka ba. A wajen su in kuna yaƙi, in takobin mutum ya faɗi, sai ka jira sai ya ɗauka. Ba kashe mutum ba takobi a hannu. In ka yana kuna cikin yaƙi takobin sai faɗi ka sare shi, ka yi kisan kai kenan, ba kai ba jarumi ba ne. Sai suka nuna wai takobin ya sama ne, wai sai ya sare shi. Ce ina wannan bai, wato wannan neman ɓata suna ne. Lokacin da wannan ya kira mubaraza, Utuba ya kira mubaraza, shi gashi da Shaiba ɗan uwansa da Khalid ɗansa, akwai mai mubaraza. Wasu ansara suka fito, ce ku ne suwa ne? Suka ce muna wanda ce ba ku muka zo yaƙa ba. Sai ce ya Muhammad, fito mana da 'yan gidan. Sannan sai ya tura Ali da Hamza da Ubaida, su duk 'ya'yan gidansu ne. Ali ɗan ɗan uwansa kuma surukinsa, mijin 'yarsa. Ainihin Hamza ɗan amin, abin nan, Hamza amminsa, Ubaida ɗan Haris ɗan Abdul Muttalib. To su duk Hashimawa suka fito. Ya aka fara yaƙi, ainihin Ali ya tsaga Khalid biyu, ƙaddahu nisfain, haka na ruwaya, ya tsaga shi biyu. Lokacin yaƙi tsakanin Hamza da Utba ya yi gumuzu har karakuban sun kare da suna dambe. Sai Utba ya nemi ya kada Hamza, sai jama'a suna taimaka ma aminka, taimaka ma aminka, ya je ya tsaga Utba biyu. Yaƙi ya gumu tsakanin Shaiba da Ubaida, har Shaiba ya soka ma Ubaida wuƙa a ciki, yana nema zai yanka shi. Ali sa su taimaka ma dan uwanka, taimaka, ya je ya tsaga shi biyu. Duk wanda aka kashe a Badar, to duk Ali ne ya kashe su, imma wanda ya kashe shi kai ko ya sansama shi aka karasa. A Badar kowa cewa yake Ali ya kashe ni, Ali ya kashe ni. 70 din da aka kashe shi ya kashe mafi yawansa da hannunsa, sauran fiye da rabi shi ya kashe da hannunsa, sauran kuma shi ya sansama aka karasa. To kaga saboda haka idan aka ce wada'ana anka wadaraka bi aliyin ake nufi, wane zai mana gaddama? Kamar yadda za mu ce da dukiyan Hadija ne aka tallafa mu addinin, wa zai mana gaddama? Annabi ne ya faɗa wannan addini bai tsaya ba sai da dukiyan Hadija da takobin Ali. To wala Allah irin wannan sharhin ne ba su so suke cewa mana da namu alam na shari'a, saboda su suna ganin wuzaraka din wani abu suke so su ce. Wannan ko wuzir har ma akwai wa iyazu billah wani tafsiri da na gani abin takaici, wai wuzaraka Allah zai an ƙara zaraka wai zunuban kai, kuma suka ce wai su annabawa sukan yi zunubai ko da ke ba su yin kaba'irai a lokacin kafin a yi masa wahayi ya kaza ya kaza, to duk shine nan a wannan aka sauke mashi wa'annan zunuban. Tir da wannan tafsiri. Annabi ma'asumi ne tun ran gini ran zane, bai taɓa zunubi ba kafin aike da bayan aike. Wuzir a nan ba yana nufin laifi ba ne. Ɗawainiyar da ya hau kanka, yadda aka fuskance ka da yaƙoƙin nan da wahalolin isar da saƙon nan, shine wuzir ɗin, shine nauyi ɗin wanda ya dankara bayan ka. Da to da ba don taimakon Allah ba, kuna tsammanin mutum zai zo ya muwajaha da duniyan nan a sami kamansa? Su sun ɗauka genius ne, to ba an sami geniusosi ba, ba geniusosi ba daban-daban, sai suka sami ɗaukaka.
Irin ɗaukakan da manzo Allah sallallahu alaihi wa ya samu yana iya wani ya takassubin sa, ya ƙoƙari ya ce bari shi ma ya zama irin sa. Eh, haka zaka zantan waɗanda ba su imani ba suke tsammani. Suna a gudun suna cewa ga sun faɗi sunansa ne, ba zan faɗa ba. Suka ce gashi nan mutum ne amma ya iya samun dama ya haɗa Larabawa, ya iya ɗaukaka, ya fito da addini, gashi kusan mutane kusan sulusun duniya suna bi. Suka ce su ma za su iya fito da wani Muhammadu a wannan zamani, su ma su fito da sabon addini. To ga fage ga mai doki, ba sai ku fito da shi ba mu gani. Sai kuma ku zo da Alƙur'ani shi ma wanda aka yi muku a kadara ga wanda aka ce ainihin ku zo da, aka ce musu zo da surori kamar su suka kasa, aka ce ayoyi sura maka a zabar ku, aka ce surori suka kasa, aka ce sura ɗaya suka kasa, aka ce zo da ayoyi suka kasa. To kuma yana nan har yanzu, ku zo da kama Alƙur'ani. Ina ku ina zuwa da Muhammadu, ina ku ina zuwa da Alƙur'ani daga Allah ne. Wannan abin da duk duniya ba ɗaya mu ya jahada, kuma Allah ya ɗaukaka shi, duk ya fi ƙarfin duk irin abin da ya fuskanta, shine wuzur ɗin, shine nauyin, ba zunubi ba, wai ya zubila. To fa idza faragta fansab, in ka gama kafa. To menene ma'anan ka gama kafa? Da na ce kafa na tana da wani labarin wani wanzami Bahaushe da ya je Maka yana wanzanci. To Balarabe ya zo a yi mashi ƙaho, sai ya sa mashi ƙaho guda biyu. To sai Balarabe, wasu aka musu uku ma, sai ya sa mashi ƙaho na ɗaya zuƙa kafin a huda, ya sa wani ƙahon ya sake zuƙa. To sai shi Balarabe ce kafa, wato ma'ana ya isa. To shi sai ya ɗauka ya ƙara kafa ne, sai ya ɗauko uku ya kafa masa. Ya ce ƙultu laka kafa, sai ya sake ɗauko na uku ya kafa. Kaga shi yana ce mashi ya isa, shi ko yana ta kafa. To kaga to wannan fa idza farakta fansab, kaga yana iya mutum ya to kafa kafa mene? To anan ma shi ma kamar yadda wannan wanzamin bai gane Balarabe ba, saboda shi ya ɗauka Hausa yake masa, shi ya ce mishi kafa, ya ɗauka yana ce mishi ya kafa mishi wani, shi ko Larabci yake masa, ya ce ya isa haka nan. To ainihin wannan fansab ɗin nan tana ba da wannan, saboda haka wasu suka ce fansab sha wahala, nasab shine gajiya, ita abin saka kenan gajiyu. In ka gama aiki gajiyu. To ko shi ma suka ce to in ya ka gama aiki gajiyu mene kenan? In ka gama gajiyu. To suka ce eh, ma'ana in ka gama aikin alhairi to fara wani aikin alheri, domin nasba a nan yana nufin aiki wanda za ka sami nasab, wanda za ka gaji ma'ana. Saboda haka sai aka ce gaji, ma'ana ya aiki tukuru, fajtahid, suka ce ma'anansa fajtahidin. So mene wannan mai yake nufi kenan? In ka gama wani aikin alkhairi shiga wani, shine maganin shedan. In ba ka ba yanzu shedan ya same ka ainihin mara aiki. To shi kuma yana da vacancies da yawa na employment, yana neman masu application. In ya zo ya same ka baka aiki, to zai baka aiki. Saboda haka maganin shedan kai ta aiki ne. Ai mai wanne ne aiki? Aikin ibada wanda zai kore shedan. In ka gama wannan shiga wannan, in ka gama wannan shiga wannan. To wasu ka ce kuma ainihin yana nufin in ka gama hidimominka na yini da daddare kuma tashi kai sallah. Wasu ka ce ma'anansa in ka gama sallah yi ta'aqibi, karkare da yin ayyukan addu'o'i. Ruwayoyi daban-daban zan kawo muku ba'adinsu. Fa idza faragta fansab, in ka gama to kafu a wani aikin ibada din. Ma'anansa in ka gama wannan aikin shiga wannan.
Yace annasbu yana nufin attab. Yace wal ma'ana idza faragta ya Muhammad min at-tablighi fa khudh fi amalin akhar. In ka gama isar da sako kai wani aikin, wa ta'ib fi itqanihi likai tantafi'a bihi anta wa ghayruk, kuma kai ka gaji a wajen kyautata shi, wato ma'anan ka gaji ma'ana ka aiki tukuru ke, saboda da bayan ka aiki zaka gaji ke ko sai ainihin kai don ka amfana da shi kai da wani ba kai ba. Nan kuma akwai wani ruwayan da ya ce tunda akwai gaba fa ila rabbika fargab, yawaye don suna dangantaka. Wa idza faragta fa idza faragta fansab wa ila rabbika fargab. Yawa to wa ila rabbika fargab ya nuna ainihin nasab din a wannan ma'ana kenan. Yi ragaba ya zuwa ga Ubangijinka. Suka ce ana yana nufin idza faragta min ibadati aqibha bi ukhra, in ka gama wata ibada ka bi ta da wata. Mun fa kalman aqiba ɗin nan yana da ma'anoni daban-daban. Da ma'anan falak ta hamal Aqaba, muka ce Aqaba ai daga nan aka sami aqiba, daga aka sami uquba, daga nan aka sami taqib, ga sunan kalmomi dai daga Aqaba. To aqibha bibe ta karkare take nan in ka gama ibada bi ukhra da wani aiki, wa ausir ba'dha bi ba'd, sadar da wani da wani, wani sashi da wani sashi, kana wani aikin kirki kana gama ka shiga wani. Wala tukhalli waqtan min awqatika farigan lam tashghalhu bi ibad, kar ka bar wani lokacin ka wawi ba ka shagalta da yin ibada a cikin sa. A cikin majma daga Imam Bakir da Imam Sadiq duk sun ce fa idza faragta min as-salati al-maktuba fansab ila rabbika fid du'a wargab ilayhi fil mas'alati yu'tik. In ka gama sallah ta wajiba to kuma kafu ya zuwa Ubangijinka, tsaya kyam ga Ubangijinka kuma da addu'a. Kafu kenan, ka ci ga addu'a, ba wai ka tsaya tsaye ba, ka ci gaba da addu'a. To sannan kuma kai kwaɗayi ya zuwa ga Ubangijinka, nema wajensa kenan a wajen da roƙo kuma zai baka. An samu daga Imam Sadiq kuma ya ce huwa du'a fi dubur sala wa anta jalis. Yawa shine addu'a bayan ƙara sallah kana zaune. Ko da aka ce ban san ba an ce ka tsaya kyamne ba. To a cikin Kummi fa idza faragta ya ce min nubuwatika fansab aliya, in ka gama annabcinka tun ka fa Ali, wa ila rabbika fargab fi zalika. Har wala a cikin Kafi hadisi fa idza faragta fansab amaluka, in ka gama aka ilin wa alin wasiyaka fa allimhum fadlahu alaniya. In ka gama aikinka to ayyana wasiyinka kuma ka gaya musu falalansa. Sai kuwa miƙe ya gaya musu, ya ko gaya musu ɗin, ya gaya masa falalolin wannan da cewa man kunta maulahu fa hadha aliyun maula, Allahumma wali man wala wa ad man ada wansur man nasara wa hazur man hadara, da sauransu da sauransu. Nan ya kawo ba'adinsu a cikin tafsirin Safi. Ya ce wani tafsiri na ga wani inda ya kawo dogon bayani akan sharhin abin da shi manzon ya faɗa na fadala. Ya ce ainihin a cikin Kummi ya ce fa'iza farakta min hijjatil wada, in ka gama hajjin ƙarshe, hajjin bankwana, fansab, ya ce amiral mu'minin Ali bin Abi Talib alaihi salam. Ya ce abin da za a fahimta daga wa'annan labarin ɗin ya zama da kasara kenan, ya zama fansib kenan in nasabtawa ne, fansib kenan, ma'anansa ɗaukakawa, bi ma'anar raf'u wal wad'u, ka ɗaga ka sa abu.
Yana nufin in ka gama isar da saƙonka da abin da ya wajaba gare ka, ka kammala sai shi na shari'o'i da sauransu da hukumce-hukumce, to kuma nasabta alaminka, fansib alamaka, ai irfa alama hidayatika linnas, sa wanda wanki alamin wanka ga mutane. Wa man yaqumu bihi khilafatuka mawdi'ak, ka sa wanda kuma zai tsaya a halifcinka ba a madadinka, hatta ya kuna qa'iman maqamaka min ba'dik, har ya tsaya a matsayinka bayanka, bi tabligil ahkami wal hidayati wa hidayatil anam, har idan ya tsaya da isar da hukumce hukumce da shiryar da talikai. Li'alla yanqadi khaytul hidayati wa risalati bayna Allah wa bayna ibadi, don kada zaren shirya da saƙo ya yanki tsakanin Allah da bayansa. Bal yakunu zalika mustamirran bi qiyam imamin maqam imamin abadan ila yawmil qiyamah. Zai zama wato ainihin zai ci gaba ne tsayuwan limami bayan limami har ya zuwa ranar kiyama. To nan ya kawo wata magana dangane da wannan fassara, ya ce Zamakhshari, da yake Zamakhshari da littafin suka shaf yakan yaye wa'yansu abubuwa, ba mu'tazili ne su, idan suka ji ya faɗi wata magana wanda ya bi Ali sai su ce masa shi'i, da shi da su Ibn Abul Hadid da malaman su da yawa sukan yabi Ali, amma suna su wani lokaci kuma sukan yi suka. Saboda haka idan inda suka yi suka sai a ɗauko a ta yaɗa, wanda kuma suka yabo sai a ce ai su shi'a. Wato kai ka ce ainihin in an yi yabo ne ba daidai ba ne, sai an yi suka ne ya zama daidai. To nan Zamakhshari ya yi suka da ba yaban ya yi ba, ya ce ainihin a cikin Kashaf ya ce daga cikin biɗa, wa min al-bida'i ma ruya an ba'd ar-rafida, domin kalmar rafida shine ainihin haka suke ce ma mabiya goyon ba Ahlul wala Allah, saboda sun rafdi ɗin a'immatul jawr. Yace ainihin ya karanta wannan da wai fanfa, ya karanta fansab da kasr sad, fansib kenan, wai yana cewa ai ma'anansa fansib aliyan lil imama. Yace walau sahha hadha lirrafidi la sahha lin nasibi an yaqra hakaza wa yaj'alahu amran bin nasb alladhi huwa bughd ali wa adawati. Yace to in haka nan ne ko in har zai inganta a ce fa idza farakta fansab yana nufin kafa ali ne, to ai shi ma nasibi yana iya cewa fansab yana nufin ya ce shi ma fansib ne, ma'anan yi ka zama nasibi, wanda yake nufin ka kyali. Don nasibanci na amilatun nasu ba mun ba, nasibanci shine kin ali. To ainihin sai ce in haka nan ne ai shi ma na in rafidi ya ce kafa ali ne, shi ma nasibi yana cewa a'a ka ƙi ali ne. To shi kuma nan Faidul Kashani sai masa raddi, ya ce nasbul imamati wal khilafati ba'da tablighi risalati aw al faragi min al ibadati amrun ma'qul. Kafa shugabanci da halifci bayan isar da saƙo wani abu ne wanda hankali ke karɓa. Hankali zai iya karɓan cewa annabi ya tafi ya bar al'umma wawo, haka suka ce. Amma an idan muka ce to oke ba kyau ne annabi ya haliftar da halifa, hankali ba zai karɓi cewa ya haliftar da halifa ba ne? Maƙuli ne aiko cewa bayan ya kammala saƙo ce to bayana kuma ga wanda zai shirya da ku bayana. Maƙul ne, ko da baka yarda cewa yayi ba, akalla dai bai saba ma hankali ba in yin haka. Ko ya saba ma hankali? In ya saba ma hankali sai mu ce to me yasa wasu bayan shi suka riƙa haliftar da wasu bayan su? Hankali ba zai karɓi cewa annabi ya nasabta wani bayan shi ba, hankali zai karɓi ce wannan maƙuli ne, bal wajibin ya wuce maƙuli, bal wajibin li ala yakuna nasu ba'dahu fi hayratin wa dalala.
Ya zama wajibi ma don kada mutane bayansa su zama cikin ɗimuwa da bata. Fiye ko annabi ya faɗi haka ne, ya ce ainihin na barin ku abin da in kuka riƙe ba za ku bace ba. Fa yasihu an yatarattaba alaihi, kaga yana inganta a ce eh to fa idza farakta fansab, abin da yake nufi ke tunda amrun ma'qul, kuma ma da ba kawai ma'quli ba ne ma, wajibi ne. Saboda haka in an shi aka ce yana ya ce amma bugu da Ali wa adawati fama wajhun yatarattubuhu ala tablighi risalati aw al-ibadati wa ma wajhun ma'quliyati wa ma wajhun ma'quliyati. Amma adawa da Ali ainihin ba shi da wani fuskan da ya tarattubi akan shi dangane da risala. Annabi ya isar da sako, yana cewa an ka gama isar da sako nasabata adawa ga Ali gair ma'qul, hankali ba zai karɓi wannan ba, dun bai da ma'ana. Kin Ali wani abu ne da ya zama lazim dun shari'a ya ci gaba. Saboda haka wannan inda abin da shi Zamakhshari yake cewa ai in ya inganta fansab yana nufin nasabta Ali ne, ai shi ma nasibi yana cewa fansab ƙyalin ce to ka fa'ali maquli ne, amma ƙyali fa gair maqul ne. Kuma banda haka nan ma ya ce ala anna dhikrul am anna kutubal ama mashhunatun bi dhikri muhabbatin nabi sallallahu alaihi wa alihi li ali alayhi salam wa izharihi fadlahu lin nasi muddat hayati. Kuma littattafan Ahlus sunna, haka nan ya ce musu ama, littattafan Ahlus sunna wal jama'a cike suke da ruwayoyi da ambaton son annabi ga Ali da kuma bayyana fararorinsa ga mutane tsawon rayuwarsa, wa anna hubbahu imanu wa bughduhu kufur. A cikin littafan su akwai kan alamatul imani hubbu Ali wa alamatul nifaq bughdu Ali. Unzuru fi hadha al-muqallid, ya ce to lura da wannan yayin mutum zai ya ga mai ilmi na mai ba mu shakka shi zama shari'a da ilmi, amma dai da yake a nan ta'azzubanci kuma sai juya kuma in aka ce fansab, in an yi ce rafidawa kamar da ce ai rafidawa sun ce fansab aliyan, ma'ana fansab kenan. To ai sai ma ne wani ya cewa to kyali ne ake nufi, sai mu ce to kafa Ali a matsayin a ci gaba da shugabanci da isar da sako, wannan maƙuli da hujjar hankali, ba ma hujjar hankali ma ya fararta ne. To amma kin Ali ko sam ya saba ma ba hankali ba zai karɓa, kuma ya saba ma shari'a. Don annabi yana ya nuna son shi da Ali, kuma ya nuna fadalansa, ya kuma nuna son shi addini. To ya za a ce fansib aliya ma'anan kyali ba ma'ana a ga wannan. To ayoyin ƙarshe na yau kullum nakan zo da karatu wani banda wanda muke banda tafsiri, nakan ga in mun gama, na ga wannan surar yar gajeruwa, kila in mun gama ma zan wani karatu din. To na ga shi ma ba zai yi ba dun ba mu gama wannan ba, ko mun gama ko shi kenan, amma lokaci ya ƙure ko akwai abin da muka tsallake ba mu karanta ba. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Akwai sharhinsa da ɗan tsawo don cewa ainihin akwai inda na karanta a Majma'ul Bayan ya ce shi a wannan mai wannan mai sunan shi mai tafsirin Ibn Mugu ya ce ya duba tafsirai daban-daban, ya ga suna ƙoƙarin su nuna fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, akwai bambanci tsakanin biyu. Amma shi bai ga wani fuska ga wannan ba, illa kawai an yi wasa da luga ne kawai, saboda haka kaman wasa da kalmomi ne kawai. Amma a wurin shi ina ma da yawa alkurani akan maimaita abu a ce takidi, sai shi yana ganin haka nan ne kawai. Amma a cikin majma lalle ya nuna cewa su a larabci idan suka maimaita kalma, akwai mai majma ko majma'ul bayan na Tabarasi, akwai anan Tabarasin da ya rubuta Majma'ul Bayan daban ne da Tabarasin da ya rubuta Ihtijaj, ba tabarasosin guda biyu ne.
Babu ko? Kana da shi a cikin kwamfuta ne? Hake nan zai mun wayan gani. A taƙaice abin da yake cewa shine a Larabci in suka maimaita kalma ɗaya suka ce ɗaya ya zama nikira, ɗaya ya zama ma'arifa, to shi mai ma'arifa nafsin mai nakira ɗin. Amma idan suka maimaita kalma iri ɗaya duk cikansu munakkarai, to ɗayan ba ɗayan ba ne. To wannan kuwa in ka lura fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. In ka lura usur usur ɗin nan duk dama suna da ma'arifa, amma yusur ɗin fa munakkar ne a guda. Sun ce in aka maimaita nikira guda biyu to ɗayan ba shine ɗaya ba. Da ya ce fa inna ma'al usri yusr, to da ya koma wancan. Saboda haka kuma akwai ruwayan da ya nuna cewa Allah yana duk inda ya sa usur yana sa yusraini. Wannan hadisi ne. Duk inda Allah ta'ala ya sa usur guda ɗaya to zai sa masa yusraini. Duk inda Allah ya sa tsanani ɗaya zaka ga ya kawo sauƙi guda biyu. Kaga in haka nan ne fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, maimaita wannan yana ba fa'idantar da
Yana ba fa'idantar da cewa yusur ɗin har biyu ne. Kowane usur yana da yusur, kowane usur yana da yusur, ya ce yusur saboda an ne kira shi. Wannan bana za mu wala Allah cikin masu awa da luga. Ita da abin da ruwaya ya nuna cewa Allah ta'ala baya kawo usur sai ya sa
yusraini. Nan ga wani a cikin majma'a nan ya kawo an ruwa a da ya rawaito daga Ibn Abbas ya ce Allah ta'ala ya ce khalaqtu yusran wahidan wa khalaqtu yusraini falan yagliba usrun yusrai, falan yagliba usrun yusraini. Abinda Allah ta'ala ke cewa shine, ana hadisi kursi ne, ya ce khalaqtu usran wahidan, na halicci tsanani ɗaya, wa khalaqtu yusraini, na halitta masa sauƙi biyu, falan yagliba usrun yusraini, usur tsanani ɗaya ba zai yi rinjaye sauƙi biyu ba. Kaga kenan haka ne duk lokacin da aka sami tsanani to za a sami sauƙi. Duk inda tsanani ya shiga to ba yusur ɗaya zai bi shi ba, yusurai ne za su kotsa su same shi. Kaga wato kenan duk lokacin da kaga tsanani akwai mene? Akwai sauƙi yawaye. Ok, ga ma bayanin, ashe na neman gan shi, gashi a nan na gan shi kenan. Suka ce ainihin a cikin luga ana cewa idan ka ce idza kasabta dirhaman fa anfiq dirhama, idza iktasabta dirhaman fa anfiq dirhaman, suka ce fa dirhamu thani ghairul awwal. Idan ka maishe ta ma'arifa ka ce idza iktasabta dirhaman fa anfiq dirhama, fa anfiq dirhama, to ya nuna asani huwa nafsul awwal, ba bambanci ke. To don haka nan ne saboda ana ganin yusrai ne akan kowane usur. Wato ba kowane usur kawai yana da yusur ba ne, kowane usur yana da mene? Yusraini. Kaga kowa sauƙi biyu in suka zo suka haɗu da tsanani ɗaya, wa zai buge wani? Kaga za su mishi taron dangi su ce mu biyu zaka kayi kaɗan. To kaga wato wannan kuma ainihin ya nuna duk lokacin da kaga wahala albishirinka, sauƙi na nan tafi. To kuma dai lalle kam in za a sami sauƙi sai an ɗan gamu da wahala ne. Ko haka kawai akan ta samun sauƙi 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 sauƙi, in an sami wahala to amma wanne ku ga mini wanne shi sauƙin nan in ya zo da daɗi, da daɗi, yawwa, da daɗi ko ba daɗi, yawwa, kaga ai gara ɗan sami usur don a sami yusraini, yawwa, insha Allah. To insha Allah lokaci ya ƙure mana da har wala akwai karatun da na zo da shi, lokaci ya ƙure, amma bari in karanta mana addu'an yau wanda na ga a cikin kalmominsa akwai neman sauƙi da sharhi sadar, don muna buƙatan sharhi sadar. Yau Wannan addu'a ne za mu insha Allah. اللهم صل على محمد وآل محمد وانزع ما في قلبي من حسد أو غل أو غش أو فسد أو فرح أو مرح أو بطر أو أشر أو خيلاء أو شك أو ريبة أو نفاق أو شقاق أو غفلة أو قطيعة أو جفاء أو ما تكرهه مما هو في قلبي. اللهم ارزقني التثبت في أمري والمشاورة مع أهل النصيحة والمودة لي بالتواضع في قلبي والتماس البركة فيما أنعمت به علي. اللهم ارزقني سلامة الصدر والسكينة إلى ما تحب وترضى. اللهم ارزقني شرح الصدر وانفتاحه إلى ما تحب وترضى، ونور القلب وتفهمه لما تحب وترضى، وضياء القلب وذكاء القلب وتسمعه لما تحب وترضى، وحسن الأمن وإيمانه بما تحب وترضى، وضياء القلب وتوفره فيما تحب وترضى. يا من بيده صلاح القلب أصلحه لي، يا من بيده سلامة القلب فاجعله سالما لي، وارزقني ما سألتك وتفضل علي بما لم أسأل. اللهم ارزقني من فضلك وسعتك وجودك وكثرة نائلك ما أنت أهله. اللهم أفني عن طلب ما لم تقدره لي، وسخر لي سبيل ما رزقتني منه، وسقه إلي في عافية ويسر ورحمة ولطف ولا تعسره لي. اللهم لا تنزع مني صالحا أعطيتني، ولا توقعني في شر استنقذتني منه، واكفني برزقك من جميع خلقك. اللهم صل على محمد وعلى محمد ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا، واجعلهم الوارثين منا، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Ya Allah, Allah ka gane da mu abin da muke karanta, ka shirya da mu da shi su ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Mun